Da sharhin fim ɗinmu mai dogon zango na Wolf. A inda za mu kawo muku sunayen jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin nan mai dogon zango mai taken Wolf. Daga bisani kuma mu kawo muku ɗan takaitaccen labarin fim ɗin. Sai ku biyo mu, kada ku bari a barku a bayani ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari. Jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Wolf sun haɗar da Ali Nuhu, Abdul M. Sharif, Lilin Baba, Fatima Nuhu, Hawa Ayawa, Aisha NTA, Aminu Shado, Abdullahi Abbas da dai sauransu. Shiryawa Alfazazi Muhammad, labari da bada umarni Suleiman Sazizus, duk daga kamfanin North East. Yanzu kuma za mu je ga takaitaccen labarin fim ɗin Wolf mai dogon zango. Mansura na da zafin kishi har hakan ya kai da sun fara samun saɓani da mijinta tun ranar da ta gano yana ƙoƙarin mata kishiya.
Ki buɗe. Kinga. Ni fa na kukan naki shine ƙalubale.
Dole ka ce shine babban ƙalubale a gare ka.
Wace irin magana kike haka ne? Eh?
Eh mana. Ta yaya za ka zauna da ni bayan ka san bana haihuwa? Eh, ta yaya? Ni kuma wallahi da a ce ka yi aure ina da rai, ƙara a ce ban ma zo duniya gaba ɗaya ba.
Zafin kishinta ne ya sa ƙawarta mai suna Sa'adatu ta ziga ta har ta kai ta ga gun boka.
Na'am. Eh, haka. Na'am. A nan ciki. Eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Eh, eh, haka. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske akwai aure tsakanin Alhaji da wannan mata kuma da yara zuri'a manya ɗaya ba.
Subhanallahi.
Ke, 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 in kin san kin iya wannan ki tsaya a gida mana. Kar ki sake mun irin wannan abu a nan gurin.
A yi haƙuri.
Kar ki sake.
A yi haƙuri.
Na me?
Ya haƙuri boka.
Abu ɗaya ne kawai zai hana wannan auren.
Menene shi boka?
Shine mutuwan Alhaji. Muddin yana da rai, to wannan aure sai an yi shi kuma akwai ɗaya zuri'a sosai tsakani.
Bayan mijin Datta wato Mansura ya dawo da gurin aiki ya tarar da ta shirya masa liyafar abinci wanda hakan ya sa ya ji daɗi a ransa tare da samun nutsuwa da yaƙinin cewa ta amince masa akan auren da zai yi a nan da sati 3.
Sanda zuwa mai lau. Da fatan ka dawo lafiya.
Lafiya. To ko ke fa haka bai ba har hankali ya kwanta wallahi da na ga haka.
Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da tura.
Dukkin bikin ɗaga mutane hankali. Salon ki je wa patient operation ki bar almakashi a ciki.
Ai laifinka ne, amma hakan ta faru.
Yanzu ki zaɓa mana garin da mu je mu hutu.
Kai da amaryarka?
Ni da ke hutu.
An son na tafi yawon cin amurci na ba tare da ita muka je ba. Don haka yanzu haka za ka lallaɓa ku tafi kai da matarka.
Gaskiya dai baki ji ba an fasa. Kin ji ko?
Mun bar wannan magana. Ni wata.
Bayan sun kammala cin abincin, ya tashi ya nufi ɗaki inda aka kira shi a waya ake sanar da shi labarin tafiya da ta taso masa cikin gaggawa a washe garin ranar.
Alhaji na kuma za ka?
Wallahi tafiya ce ta kama ni zuwa Abuja.
To amma maimakon ka bi jirgi sai ka bi mota Alhaji. Ka san yadda hanya Abuja na ta lalace fa.
Ai mota zan saboda ɓata lokaci a wajen jirgin ƙasan nan ka je ka hau layi yanka tiket bayan haka a dinga tsayawa a hanyar sauransu duk bana buƙatar wannan.
Ka dawo yaushe?
A nan da kwana biyun Allah.
Yana kan hanyarsa ta zuwa Abuja daga Kaduna, wani a mashin ya zo ya harbe shi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. A ɓangare guda na labarin akwai wata yarinya mai suna Siyama inda take mutuwar son Dini, amma Dini yaudarar ta yake, inda yake mata wayo yake karɓe mata ɗan kuɗaɗenta da ta samu a talla.
Can mutumina, yau ta nama kenan. Ha!
Duniya ce in gaya ma ɗazu ta zo ta bani 10,000.
Allah sarki Siyama. Ta samu kazar wahala sai figa take. Tumina ka samu ka tausaya yarinyar nan. Ka cika mata burin da.
Wani burin da gaske?
Na aure. Ka aure yarinyar nan ta huta. Wannan wahalar take a kanka.
Abokina, kuma nawa kake? Ni ba ku? Idan ka ga na aure Siyama, wallahi sai dai in cewa akai in ban aure ta ba zan mutu.
Lili na mutuwar son Siyama amma ita ta murza ido ta ce ita sam sai Dini.
Hajiya Siyama ikon Allah.
Babban kuskuren da za ka yi shine ka haɗa kanka da mahaifiyana domin ta tirsasa ni in saurare ka.
Ban haɗa kai da ita ba. Asali ma da kin ɗauko wayata da ban tura har ta sani na zo miki.
Okay, na ji. Yanzu me ya kawo ka?
Na zo ne in ga wannan kyakkyawan fuskar taki.
Ka gani ko?
Ka gani, ka dai gani gashi ka gani ko? To sai an jima.
A gefe guda kuma Lini shi ma yana da wacce take son sa mai suna Khadija, tana mutuwar son sa, amma shi ma Lili baya ganin haka.
Me yasa ba za ka ba ma Khadija dama ba? Yarinyar tana matuƙar son ka.
Ba zai yi bana ƙaunar Khadija wai kawai fara soyayya da ita ba.
Mutum ya ce?
Khadija ce.
Yar halal ta ƙi hambato. Ɗauka mana. Ko ɗauka mana.
A a a a. Ka bar ta, bana sa ka da mara saka muku.
Mafiyar Siyama ba ta jin daɗin abin da tilan yarta take yi wa Lili akan Dini.
Wai kina nufin hakkin dawo?
Eh, na je na gan shi kamar yadda kika umurce ni, mama.
Amma ke fa ba kya jin magana.
To me zan ce masa idan na tsaya, Umma?
Ina tsoron ki yi nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani ba.
Mama, in dai akan Dini ne ba zan taɓa yin nadama ba.
Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya haka? Da kanki kike gaya min haka?
A ɓangaren Dini kuwa, shi hangensa har kullum shine akan manyan mata, domin shi auren jari yake so, ba auren da shi zai zama jarin ba.
Ina ma a ce mutum zai samu wannan, da na more wallahi, ga kyau, ga kuɗi. Idan na aure ta, talauci ya yanke har abada.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin fim ɗin Wolf. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum.
Bare ni na yo da ke, bare ni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, bare ni na yo da ke.